Abin da zaka faɗa na zikiri da yafi wannan in ba karatun Qur'ani ba, duk kalmomi na zikiri ba su kai tsadar wannan ba. Haka manzon Allah ya faɗa cikin wannan hadisi. La ilaha illallah ba ka takaita a nan ba, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kaga da yake ita bid'a galibi takan tsaya akan hadisi da'ifi ko hadisi sahihi ai masa murgudacciyar fahimta. Waɗansu daga cikin yan bid'a sai suka ɗauki waɗancan wajen ƙarfafa zikirin su na la ilaha illallah, la ilaha. Aka ce me hujjar ku? Suka ce gashi Annabi Musa ma ce ya Allah sanar da ni kalmar da zan roke kai, ce ya Musa qul la ilaha illallah. Sai suka tsaya a nan, qul la ilaha illallah. Suka ce ka gani la ilaha illallah, la ilaha illallah, la Allah ya ce ya Musa qul la ilaha illallah. To gashi ne kun ji hadisin da'ifi ne, ingantacce da ya zo daga bakin manzon Allah ya ce mai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Su haka suke faɗa? Yadda manzon Allah ce a faɗa kenan. Saboda haka kun ga ya kamata ku lura da wannan. Kullum bid'a galibi takan ginu kan hadisi ko dai mawdu'i ko da'ifi ko sahihi a murguda fahimtarsa daban. A nan gurin kuma ya kamata mu lura da wani abu. Manzon Allah ce khairu du'a addu'a, amma sai muka duba a ciki sai muka ga ba mu ga roƙo ba, kawai abin da aka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ba roƙi komai ba, amma an sanya abin suna addu'a. To a nan kamar yadda muka sha faɗa, addu'a iri biyu ce, akwai du'a ibada, akwai du'a mas'ala. Wato addu'a da ma'anar ibada shine ka ambaci Allah da waɗansu kalmomi na girmama shi dan ka samu lada. Akwai kuma addu'a da ma'anar roƙo shine ka ce ya Allah bani kaza, ya Allah bani kaza, ya Allah kare ni da kaza. To wani abu kuma da ya kamata ku gane a sirrin du'a ibada, idan mutum yana shagaltuwa da du'a ibada ko da bai yi du'a mas'ala ba, ana biya masa bukatarsa. Ina fata an fahimta. Ayoyi na Qur'ani da hadisai da rayuwar manzon Allah ta nuna haka. A Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin kisar Annabi Nuhu. Annabi Nuhu yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ce, ya ce, ya ce, ya ce, har ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana, nace ku yi istighfari, ma'ana ku roki me? Gafara. Kaga du'a ibada ne wannan, dan ba wani abu na duniya ka roka ba. Innahu kana gaffaran, sai ce me? In kun yi wannan yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sun roki wannan istighfari suka yi, sai aka ba su me? Aka ce in sun yi za a ba su wannan. Sannan Allah ce wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, ku yi istighfari ku koma ga Ubangijinku ku tuba gare shi. In kun yi hakan me zai faru? Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum azab min kabir. Allah zai jadda ku daɗi mai yalwa a nan gidan duniya, ya zuwa wani lokaci sananne, ya baiwa kowane ma'abucin falala falalarsa. Wanda Allah ya ga kuɗi suka dace da shi ya bashi kuɗi, wanda Allah ya ga ilimi ya dace da shi ya bashi ilimi, wanda ya ga ya haɗa masa guda biyan ga kuɗi ga ilimi ya bashi, wanda ya ga ya haɗa masa da kaza duk sai bayar. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, a sanadiyya mai al-istighfar da at-tauba. Wai shine wani yake cewa a azkuru hajati am kad kafani hiba'uka inna shimatakal hiba'u idza asna alayka al-abdu yawman kafahu min ta'arrudihi thana'u. Yace shin in ambaci buƙata ta ne ko kuma yaban da nema kawai ya wadatar, ba sai na ambaci buƙatar ba dan ka san abin da ke cikin zuciyata. Baiwarka ta wadatar ba sai na roƙa ba. Idza asna alayka al-abdu yawman, yayin da duk bawa ya yabe ka a wani yini cikin yini, a wani lokaci cikin lokuta, kafahu min ta'arrudihi thana'u, yaban da ya wadatar ba kuma sai ya ce ba ni kaza ba, kai zaka bashi kaza din. Haka ne ko ba haka ba ne? Manzon Allah yake cewa Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, man shagalahu alqur'anu an dhikri wa mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ilina. Wanda yawan karatun Qur'ani da tadabburi cikin sa ya shagaltar da ni, ya shagaltar da shi, ya mamaye lokutan sa, har bai samu lokacin ya daga hannu ya ce ya Allah bani kaza a bari kaza ba, Allah ce sai in bashi sama da abin da na ba wanda suka roƙa din.
Shi yasa Annabi Ayyub bai ce ya Allah koranye mun cuta ba, a'a, yaban Allah yi. Yace rabbi anni massani ad-durr, cuta ta kama ni ya Ubangiji, wa anta arhamur rahimina, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Faɗin sa cewa kai ne mafi jin kan masu jin kai roko ne ko yabo ne? Allah ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur, sai muka ansa masa, muka yaye abin da ke tare da shi na damuwa. To kaga da zikiri da hailala da istighfari da karatun Qur'ani da yawan salatin Annabi ababai ne da ke sa Ubangiji ya ansa bukatunka. Da tuba da istighfari, yawan koma zuwa ga Allah, ababai ne da Allah ke sa ya ansa bukatunka. Wannan bai hana ka roƙa din ba, amma ana nuna maka yin wannan din, ka kudurce bukatan a zuci kuma kana yin waɗannan zikiran tare da hararo ma'anoninsu, Allah na iya biya ma buƙatar. Ba sai ka ce ya Allah ba ni da, ya Allah ba ni in ci zaɓe, ya Allah ba ni mota, ya Allah ba ni kaza, ya Allah ba ni kaza. Ka duba duk kisar annaba, ba haka ba ne ba. Qur'ani ne, in mutum ya bi Qur'ani ya huta, amma in ya bi tatsuniya da mafarki ya wahala. Ba wahala da kai ka shiga ciki irin wahalar da Zunnun ya shiga ciki, shine Annabi Yunus, wanda kifi ya haɗiye shi, faltaqa mahul hutu wa huwa mulim, kifi ya haɗiye shi. A lokacin ya kasance ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwa, ga duhun ƙarshen ƙasa, kaga duhu bayan duhu kenan. Kuma gashi da rai Allah bai zare masa ransa ba, amma a lokacin ba addu'a ya ba, tasbihi yayi. Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi, ba dan yana cikin masu tasbihi ba da ya zauna cikin cikin kifi har ya zuwa tashin kiyama. Menene tasbihin? Nada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Yace ya Allah ba abin bauta sai kai, tsarki ya tabbatar maka, ni ina cikin wanda suka zalunci kawunan su. Ba sai ya ce fitar da ni daga halin da nake shi ba. Allah ce fastajabna lahu, sai muka ansa masa, wa najjaynahu min al-ghammi wa kazalika nunjil mu'minin. Manzo Allah ya zana mana cikin hadisi cewa du'a'u dhinnun, addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba yadda za a yi mummuni ya roki Allah da ita face sai Allah biya masa bukatarsa. Allahumma amin.